Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale gyale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf, dan Inyamuri Hausawa, nake jagorantar shirin. To, kamar yadda kuka sani, al'adun wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, a kowane Durba muna iya bakin ƙoƙari mu gayyata muku baki daban-daban a cikin wannan shirin domin su zo su walwale mana gyale da tabawa, musamman akan yadda zai a samu zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya. Kuma muna gayyatan baki kabilu daban-daban, wanda wasu ƙaramin kabila ne, wasu ma manyan kabila ne, amma da yawa muna da kabilun da wasu ba su san menene tarihinsu ba, ba su san irin al'adun wannan kabilun ba. To, shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam muna gayyatan baki daban-daban su zo domin mu ji yanayin yadda tarihinsu yake. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda yana ƙoƙarin ganin an dawo da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. To a yau ma Allah ya bani ikon gayyatan ɗaya daga cikin 'yan matasa wanda sun kwana biyu sun jajirce suna tare da wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Wanda, Malam, menene sunanka? Kana yi haka, ka yi haka, ka buɗe baki. Eh?
Sunana Faisal.
Faisal.
Eh, Faisal Kurata.
Faisal Kurata.
Yes.
Gaskiya kamar kumbo kamar katanta. Sunanka Faisal, amma ka yi haƙuri Kurata. Idan a duk lokaci da aka ce sunanka Faisal, to sunan mutum da yana karya kenan ko?
A'a. A'a, zan yi.
Akwai wani abokina wanda muka yi makaranta da shi. Lokacin da ya yi ya tatakura ya share karya, sai aka ce mishi Faisal.
A'a.
Yana ɗauka irin wannan Faisal din ne.
A'a.
In kana nufi sunanka an kashe rago da Faisal din?
Ƙwarai kuwa. A ba an kashe fa rago, an yanka rago.
An yanka rago.
Eh.
To da aka yanka sai aka yi mene?
Sai aka naɗa suna mana.
A'a, to bayan an yanka, menene rago din ya yi? E be like say kuna langwashe abu. Ka faɗa gaskiya kawai, an kashe rago din.
A'a, ba kashe ba, an dai yanka rago.
Da Faisal din?
Eh, da Faisal.
Faisal.
Eh, ba Faisal ba, Faisal.
To menene ya samu Kurata Kurata din?
A wannan inkiya ce.
Akuya.
Inkiya, inkiya. Nickname.
Akuya. Okay, nickname.
Yes.
That's Kurata.
Yes.
Chineke mee, Allah sarki. To kun ji sunanta, sunan shi, sunan ka ko?
Eh, Eh, sunana.
sunanki. Sunanki. Faisal Kurata.
Yes.
To, kamar yadda kuke sani, wannan shiri duk da kwana biyu kuna ta ba da korafi ba mu karanta saƙonni masu kallo da saurare ba, kuma ba mu buɗe layi ba, ku ringa yin haƙuri, a hakan zai mu ringa gwamusawa muna cin shi a hankali. A wannan karon zai mu ba da number wayan da zai ku tura saƙonni, wanda number wayan a kullum baya canja riga, 08091919992 a ƙarshe. Sannan bayan nan daga baya zai mu buɗe layin waya domin kuma masu kallo da saurare mu ci tare da ku. Haka ne, Kurata?
Ƙwarai kuwa.
To, Faisal Kurata, ga ka a kafar DITV, da Alheri Radio, kuma cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam.
Alheri Gaskiya ne.
A matsayinka na dan matashi, Menene ya jawo hankalinka tun da aka fara wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam? Kana ta bin shi a feda, kana ta bin shi haka, haka, haka. Me ya jawo hankalinka kana son wannan shiri? Musamman ma wannan kafa na DITV da Alheri Radio.
Gaskiya abin da ya sa nake bibiyan wannan shiri, saboda yadda nake jin shirin, yadda yake faɗakarwa da ilmantarwa akan zamantakewa da ake nuna irin na bambancin ƙabila. To wannan kuma shiri yana kira ne akan a zo a zauna waje ɗaya, a haɗa kawuna. Ba wai a'a a dinga tada husuma ba tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila ba. Ba shi ba ne ci gaba ba. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa hankalina na dinga bibiyar wannan program, na dinga bibiyansa, saboda me? Duk abin da zai kawo a dinga samun ana haɗa kawunan al'umma waje ɗaya. To gaskiya ina son sa. Gaskiya. To, ka ji dalili.
Faisal Kurata. Kurate, Kurate. To, kamar yadda ka ji, wato makasudin kirkiran wannan shiri, saboda zaman lafiya, haɗin kai, musamman a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya.
Gaskiya ne.
To, gashi kai ka zo a matsayinka na Faisal, amma kuma kai ɗaya ne daga ciki wanda suna ba da guduma a harkar wasan kwaikwayo, wato film kenan, film industry.
Ƙwarai kuwa.
To, yanzu bari mu taɓa ɓangaren sana'anku na film industry. Ko wasu mutane da ka gani a ƙasarmu akwai yanayin guduman da suna bayar a kan zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Ta ɓangaren ku, kai mai rubutu ne, kuma kai director ne, kuma kai actor ne a harkar wasan kwaikwayo. Wani gudunmawa ne ya kamata ku mutanen da suna wannan ɓangare ku ba ƙasarmu Najeriya wurin ganin an samu haɗin kai a ƙasarmu Najeriya? Wani irin gudunmawa kuna bayarwa musamman akan zaman lafiya?
Gaskiya gudunmawa ba tun yanzu ba, mun sha ba da gudunmawa. Na saboda ka san yanzu yanda yanzu rayuwa ta juya. Yanzu rayuwa ne ta juya, yanzu dole mutane yanzu sai ka ƙirƙiri wani abu.
Kirkire?
Eh.
Menene kirkire? Gangare dai?
Eh, za ka ƙirƙira kaman a misali, yanzu za ka iya ɗaukan labari. Yau zan kawo ma misali, kamar mutum ne yana shaye-shaye. Kuma to kana so ka nuna wa mutane me ma'anar illar wannan shaye-shayen. To dole fa sai fa ka shiga rigar wannan mutum. To sai ka ƙirƙira irin labari, sai ka kwaikwayi irin wannan halin wannan bawan Allah. Haka idan ka kwaikwayi wannan halin wannan bawan Allah, kana dai gashi dai an dai ganka dai a mashayin.
An gan ka a mashayi.
Ai, to.
An gan ka a mashayi ko?
A'a, labarin ne.
A'a, labarin ne ya zo kanka kai ma ai.
Ok, to. An ƙirƙire shi, an ga wannan bawan Allah nan ko jarumi ne, an gan shi a wannan mashayi ko kuma jaruma. To, an ƙirƙiri labarin, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Shi fa ɗan kallo wanda yake shaye-shayen abun, yana mi zai so ya ga, to menene saƙon wannan abun zai bayar? Ya ga dai gashi dai life wannan bawan Allah kamar karaktersa ya hau, irin halinsa da ɗabi'unsa. To ana tafiya, ana tafiya kuma sai can ana cikin tafiya, labari na tafiya, labari na tafiya, an nuna shi yana shaye-shaye kuma a dinga nuna me kuma illar shaye-shayen. Ƙila kuma zai iya kamuwa da wani lalura. A je a gwada shi, doctor ya nuna ya ce, a, ai dan yana shan kaza.
Faisal Kurata, mun ji ana hawa character ne masu shaye-shaye.
Yawwa.
Yanzu ƙasarmu Najeriya, muna da bukatan zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Muna da bukatan haɗin kai. Ƙasar nan Najeriya ƙasa ne wanda Allah ya mana albarkan arzikin ƙasa.
A, sosai ma.
Ga mu muna da kabilu daban-daban a cikin ƙasar nan Najeriya.
Gaskiya ne.
A matsayin ku ne wanda kuna ƙoƙarin ba da sako a harkar film industry. Wani gudumawa ya kamata a matsayinka na ɗaya daga cikinsu, ku masu harkar fim, ku ba ƙasar nan wurin ganin zaman lafiyan da aka samu da shi, an dawo da shi har ma ya fi na da?
Kaga wannan ɗin da kake magana akan gudunmawa na zaman lafiya, a kulli yaumin ko da yaushe ana kan bada. Saboda yanzu idan yanzu aka duba yanzu yadda abubuwa suke ta caccanzawa. Da sakamakon da saboda rashin samun kwanciyar hankali, kana kai Bahaushe ne, ba za ka iya zuwa irin yankin yare ka ce za ka yi wani aiki ba. Saboda me? Babu yadda, babu wani.
Kai Hausawa ba yare ba ne?
Ya, ni Bahaushe ne.
Shi Hausawa menene?
Bahaushe.
Shi ba ka, Hausawa ba shi da yare kenan.
Kai yanzu ba Inyamurin ka kake?
Ni Igbo ne, kuma ni kabila ne. Kai Hausawa ba kabila ba ne?
A, kabila ne mana.
Abu da ina so, ko gengere dai. Abu da ina so in ji kenan.
To ka gane? Saboda yanzu gaskiya, yanzu mutane suna ta ɗan, hankalin mutane irin yana ta wayewa akan irin abubuwan da yanzu, tunda yanzu gaskiya ana ɗan samun jituwa yanzu, har ana zuwa ana cuɗanya yanzu, ana mu'amala yanzu waje ɗaya dangane da wajen aiki. To kaga ta nan wajajen ma ashe duk saƙon da ake yi, kaga saƙo yana tafiya a daidai a daidai kenan. To kaga gaskiya ta nan wajajen ana ba da gudunmawa 100%.
Bisa Kurata, ka yi magana wurin aiki. A yanda yanayin ƙasarmu yake, mafi yawa daga cikin kabilun da kana gani, zai ka gan su kowa Allah ya yi shi da kabilan shi.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan aka haɗu a wurin aiki, zai ka gan kowa yana ijiye kabilan shi a gefe, a dawo a yi maganan aiki wannan.
Eh, waje ɗaya ba.
Ƙasashen da suke ci gaba, musamman ƙasan America, China, duk harkan da zai mu yi, muna ƙoƙari mu yi koyin abubuwan da suna yi. Amma zai ki gan idan suna harkan films, ba sa ɗaukan kabilanci su sa a cikin sana'an harkan film industry. Wasu daga cikin mutane suna tunanin, ai wasu fa suna ƙoƙari su ringa nuna ɓangaranci a harkan wannan sana'a naku na film industry, bayan kuna faɗakarwa ne, nishaɗantarwa duk a lokaci guda.
Yawwa.
Me ya sa wannan zargi ya yi yawa a kan ku, ku 'yan industry?
Eh to, ka san gaskiya abubuwa da dama idan mutum bai yi mu'amala da wanda suke cikin harkar film industry ɗin ba, ba zai fahimci menene ba. Ka san yanzu shi labari kiran mutum yake yi. Zan kawo ma misali akan irin fim da aka yi a baya. Lokacin marigayi Ibro, za ka ga yana raye. Za ka ga ai an haɗa shi da ƙabilan Kudu. Sun yi fim. To me? Saboda me labari ya kawo haka. To mu a nan abin da gaskiya har yanzu ake ganin abubuwan ba sa movement. To matsala ma ana iya samun matsala ma tun daga naka. Jinsin ƙabila naka ma. Kana yin abin, kana yin abin, bai neman ya za a yi kai promoting na abin. To naka na gida na kushe ka. Ina ga kuma wani na waje zai invite naka, kaga ai akwai matsala.
Har yanzu Kurata bai ka ji inda na suka je. Maganan kushewa ba shi ne a nan. Idan ana maganan guduma, contribution. Contribution, kasan da suka ci gaba, zai ki gan suna ƙoƙari su isar da saƙonni a fina-finai idan aka samu wani matsala.
Ƙwarai kuwa.
Kasan nan zai su yi ƙoƙari su kirkira fim yadda zai a isar ma da mutane saƙonni akan abun da yana faruwa a daidai lokacin.
Ƙwarai kuwa.
Akwai issue na yawan kidnapping da ya yawa a ƙasar mu Najeriya. Akwai issue na tajin-tajin. Akwai issue wanda shaidan yana nema ya shiga zukatan kabilu ya raba zamantakewan da aka samu da shi. To, kamar yadda wa ƙasashen da suka ci gaba suna ƙoƙari su kirkira fim akan wannan abun da aka yi domin isar ma da al'umma wannan wurin sako akan irin wannan abun su gane. Ko ƙaramin yaro ne yanzu, idan ka tambaye shi menene ya ga fim da aka yi, idan ka zai ka ajiye yaro a nan, ka ba shi lecture, ka ba shi lecture, ba zai ji ba. Amma idan an ɗauko waƙa ko yanzu malamai suna ƙoƙari ma da waƙa sai su isar da saƙonni.
Ƙwarai kuwa.
To harkan fim harkan faɗakarwa ne. Har yanzu abun da muna so, gudumawan da zai a bayar, kowane bil'adama da ka gan shi akwai gudumawan da zai bayar wurin zaman lafiya. Hausawa ya ce zama lafiya To wani Hausawa ma ya ce ya fi zama babban sarkin.
ya fi zama ɗan sarki.
Idan babu zama lafiya, Kurati, ba zai ki zauna nan A matsayin ka na bakon DITV ba.
sosai. A gaskiya.
Idan babu zama lafiya, watakila ba zan samu daman da zan zauna nan ba. To abun da ya sa muna taɓa mutane daban-daban, domin kowa da ka gani akwai baiwan da Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
To ku a matsayin ku ne masu harkan fim, idan da zai a ce zai ku dawo ku shirya fina-finai a kan yadda zai a dawo da zaman lafiyan da an samu da shi a ƙasar mu Najeriya. Idan an ce ka ba 'yan uwanka shawara, wani shawara zai ka ba su?
Ban tari numfashinka ba. A yanzu haka ma wannan ma maganar da kake faɗa, akwai fina-finai da dama inda aka yi su. Haka ko yanzu fim ɗin da kake magana irin na kidnapping ma haka, an yi shi, ba a dai sake shi ba. Wanda kamar wannan contract ne ma irin ma daga gwamnati. Tunda har nan wajajen Jaji, a nan aka yi aikin. Duk da wannan wajajen Jaji a ciki aka nan aka nan amfani da abubuwansu. To kaga an yi irin wannan abin saboda me?
Duk tsiya da kake gani an ba da gudunmawa ta wannan ɓangare. To yanzu dai tunda ka ce wani saƙo ne a misali zan gaya domin a ƙara janyo hankali. To gaskiya yanzu abubuwan da yanzu rayuwar ta canza, ta canza a yanzu, abu ɗaya ne zuwa biyu muke fuskanta a yanzu. Yau ka zo ka ce za ka ƙirƙira abu akan zaman lafiya yanzu na haka, na so da me a dawo da haɗin kan al'umma. To tun a cikin mutanen da kake zaune da su, ba abin da wasu za su fara gaya ma, ka ƙirƙira yaƙi da gwamnati.
Gwamnati baya so zama lafiya ne?
Wasu, ka san mutane.
A'a. Kurate, kurate. Gwamnati, ai su idan gwamnati bai so zama lafiya ba, wane ne zai so zama lafiya?
Yawwa. Ai ka san mutane, kowa da yanda yake fahimtar harshen maganarka. Ka gane? Wani shi ko in ya ji yau ka ce yau zan yi fim akan 'yan kidnapping a misali. To daga lokacin da zaka rubuta, akwai approving letter da zaka rubuta, wanda dole kana neman menene guardian tsaro. Ko da wani ɗan station ɗin 'yan sanda ne, wani wane ne, wane ne. Saboda me? Bai zai yiwu ka je ka ƙirƙiri fim ɗin na kidnapping ba. To ta yaya za ka yi, za ka ma fara fim ɗin ba ka sama guardians a bayan ka ba? Kaga abin ba zai yiwu ba.
Malam Faisal, bari mu dawo ɓangaren kuma kabila.
To.
Kamar yadda ka ji, wannan shiri dai na Najeriya Ɗaya Harshe Daban yana ƙoƙarin ganin ya yi ma kabilu cakurkuri. Ka san abu da ana ce cakurkuri? Iri abu da ana yi haka.
Sai mu da Hausan mu ne.
To, yana yi ƙoƙari ma kabilu daban-daban cakurkuri.
Gaskiya ne.
Saboda su san muhimmancin al'adunsu.
Al'adarsu.
To, bari mu dawo ɓangaren harkan fim da kuma irin yadda mafi yawa daga cikin masu fim da suna aron al'adun da ba nasu ba. Yaya kake ganin yadda wasu kabilu suna inganta harshensu da al'adansu da addininsu a kan fina-finan da suke yi? Ku a ɓangaren ku, me yasa da yawa daga cikin ku suna zuwa su je su aro abun da ba nasu ba?
To, ka san gaskiya ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Farash, farash, farash.
Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Idan wancan yana da ra'ayin ya je ya aro abin da ba ƙabilarsa ba ne ya yi, wani kuma shi yana nan yana duburewa ne akan fa sai fa abin da ƙabilancin shi da addininsa ya nuna masa shi zai yi. To kaga ta wannan ɓangaren kowa da yanayin irin ra'ayi nasa a rayuwa.
Farash.
Tunda me, ba za ka iya tilasta mutum, mutum ya ce ma zai yi kaza, kai ba ka isa ka ce mai kaza ba. Saboda me? Ba wani gudunmawa ka bashi ba, wani wannan ba. To amma kai in ka zo naka, dama kai ka san saƙon da za ka isar. Sai ka ƙirƙiri abinka akan al'adarka wanda bai saɓa wa addininka ba, wanda duk wanda ya gani zai yaba kuma a gane saƙon da kai yayi.
Okay.
To kaga kowa wannan ta ɓangaren kowa da nasa wannan ɗinsa, idea sa.
To yanzu idan muka ijiye Faisal a matsayin shi ne wanda yana shirya fim, yana gabatarwa, yana yi abubuwa da dama a harkar industry. Bari mu dumfari Faisal a karon kanka wanda Faisal ba dan fim ba. Idan aka ce ka ba al'ummar Najeriya shawarwari akan muhimmancin zaman lafiya, ta ɓangaren ka wani shawarwari zai ka ba al'ummar Najeriya?
Gaskiya ta ɓangare na shawarwarin da zan ba da, saboda gaskiya irin tashin hankali da fitintunu ba shi ba ne ci gaban ƙasa ba. Gabaki ɗaya ba shi ba ne. Da yanda muke zaune a cakuɗen mu muke rayuwar mu, to shine ribar mu kuma shine ci gaban ƙasar mu. Amma gaskiya yanzu da aka ware mu, da aka saka mana rashin jituwa, wannan na jin haushi wannan ƙabila, wannan na jin haushi wannan ƙabilan, ba shi ba ne. Gaskiya ni yanzu kiran da nake yi ga al'umma, a tsaya a duba, a dawo a zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya.
Tsintsiya.
Tsintsiya.
Ya zai ka ce mun tsintsiya, Kurate?
A'a. To ai tsintsiya yanzu in aka wargaje shi ba aka ga ta tarwatse.
Zai ka ga yayi berekete.
Yawwa. To amma idan aka ɗauko shi aka sa wannan roban aka ɗaure shi ba.
Exactly.
Za a gan shi ai a dunƙule waje ɗaya. To inda za mu dawo yanzu mu gane mu daina wannan sukan 'yan uwanmu, muna ƙyaman 'yan uwanmu, mu dawo mu zauna yanda muke. To gaskiya sai mun fi ganin ƙasan ma tamu Najeriya ma mun fi ci gaba.
Wato kana nufi mu dawo dai mu haɗa kai din dai abun da aka ƙi kenan.
Yawwa.
To kana ganin yawan tajin tajin wannan da ana yi yana taɓa, zai iya haifar da yaro, zai iya haifar ma yaro da ido?
Ina ba zai haifar da yaro da ido? Ai ba zai haifar da yaro da ido ba.
Wasu kasashe suna kokari, ya zai yi mu gina kasa mu, ya zai yi in zama injiniya, ya zai yi in zama shugaban kasa, ya zai mu a nan muna nan kana tunani Gengiride watakila shi Fulani ne, bai kamata ya zama to Fulani ba. Gengiride watakila musulmi ne, bai kamata Gengiride ya zama musulmi ba. Gengiride Christian ne, bai kamata Gengiride ya zama Christian ba. Irin wannan abubuwa, tsakani da Allah, ba zai taɓa haifar mana da yaro mai ido ba.
Sosai ma kuwa.
Kuma idan kai aikin ka son tashi hankali ko rigima, bari in baka wani tambaya. Daga lokacin da ka tayar da hankalinka zuwa yanzu, menene benefit da ka samu? Gengiride, ka ban amsa, menene benefit da ka samu? Menene riban abun da ka yi? Wallahi tallahi, zama lafiya ya fi zama Kuma wasu wani zubin ya fi zama sarkin.
sarki. A sosai ma kuwa. A ya ma fi.
To ya kamata idan da gaske muna son kasarmu Najeriya, idan da gaske muna son yan uwanmu, to dole mu yi koyi da abubuwan da kasashen da suka ci gaba suna yi.
Sosai ma kuwa.
Zai yi wahala ka je, idan ka je kasan Bature, that's kasa Oyinbo, zai ki ga abu da ana yi a wannan kasa din. Idan an taba dan kasa din, sai sun ga kwal baban daka.
A sosai ma.
Sai sun ga abu da ya ture buzun da nadi. Menene ya sa mu ba ma yi kishiyan yan uwanmu? Menene ya sa ba ma yi kishiyan yan uwanmu? Ba abu da kana ji, daga ka ga Gengiride ya yi baki, sai ka ce, "A'a, Gengiride ka yi baki, menene ya sa ka?" Kai ne ka halicce Gengiride?
Ina fa.
Allah ya yi mu daban-daban, ya yi mu kabilu daban-daban, kuma ya san dalilin da ya yi mu kabilu daban-daban a ƙasar mu Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
To duk mutum da yana so cin gaba, ba wai ci gaba wanda yana haƙa rijiya ba, kana yi zurfi, kana ce, kana shiga. Wallahi dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu tabbatar da mun ja ma ƙasar mu zama lafiya.
Sosai ma kuwa.
Amma idan har zai mu ringa mu zama berekete, muna zama berekete haka, tsakani da Allah, dole za mu dawo muna yi da na sani. Tun da aka yi ƙasar nan Najeriya, ka gaya mun, ina ne wanda sun ba rashin zama lafiya ƙarfi suna samu ci gaba? Babu.
Wallahi babu.
Sai an zo an hada nan, an langoshe nan, an build nan, sai ka zo rana ɗaya ku je ku yi burst nashi saboda tashi hankali.
Wallahi.
Idan gwamnati ya yi kokari, ya gyara maka nan, ya yi makaranta, saboda rashin kwakwalwa, sai ka je ka ce sai ka kona wuri din.
sai a je Eh, ko kuma a lalata wajen. In aka tashi da husuma.
Fi sabilillahi. Malam Gengiride, ka taya ni ganin wannan abu din. A Nigeria ne kadai ana irin wannan abu.
A sosai.
A Nigeria ne kadai ana irin wannan abu.
Yanzu Najeriya ne yanzu da an fara faɗa yanzu, za ka ga yanzu kwastoman ka ne, kana tare da shi dan kabila ne, kuma shi ne abokin gaban ka. Ya za ka yi ka same shi ka kashe?
Ka taya ni ganin wannan abu.
Shi ne matsala.
Ya kamata al'umma Nigeria, dole dole, ya zama dole mu duba mu gan cewa wannan yawan tajin-tajin da muna yi, mu ijiye shi a gefe, mu yi tunani menene zai mu yi kasa mu yi ci gaba.
Gaskiya ne.
Daga yayin abu sai ku ce China suna kawo ci gaba kasansu.
Suna ci gaba. Suna upgrade na abubuwan su.
Ka fada mun, a nan kasa Nigeria mu ne kadai wanda ana jajirta mana akan addinin da muna da shi.
Ƙwarai kuwa.
Mu ne muna da addinin Musulunci. Kuma idan ka bi sai ka ga yanda ana bi addinin Musulunci, ana bi shi tsakani da Allah.
Sosai.
Muna da Kiristoci wanda suna bi tsakanin su da Allah. Amma kasan China da kana gani suna ci gaba, suna da addini ne?
Ina fa.
Amma sai su tsaya su taimaki kansu da kansu, su kirkira abubuwan da zai kawo ma kasa su ci gaba.
Kuma dukansu, kuma ƙaruwarsu ce.
Ka ce ka ga China da kwakwalwansu suna tsaya su kirkira abun da in an kawo shi a nan, ba zai ku iya yi shi ba.
Ɗan Najeriya kuma ya tare.
Amma daga yi magana sai ka ce kai ne kana da addini. Amma baka amfani da koyarwan da addini ya baka.
A gaskiya.
To yan uwana yan Najeriya, don Allah, mu yi kokari, mu yi hakuri da junanmu, mu kirkira abubuwan da zai dawo mana da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Domin zaman lafiya nan da muna gani, ba zai a taɓa samu cin gaba ba sai akwai wannan zaman lafiya din.
Sosai ma kuwa, gaskiya.
Idan zai ka ba kanka assignment, ka yi koyi da China da kana ce suna cin gaba, ka yi bincike ka ga wani hanyoyi ne suka bi wurin raya kasansu da ana alfahari da su a duniya. Idan mun ce mu zai mu dinga kashe yan uwanmu, muna kirkira rashin zaman lafiya, muna yi abubuwan da bai kamata ba, wallahi tallahi mun dinga zama kenan.
Wanda yana ce haihu guzuma. Baban shi yana kwance, yaro yana kwance.
Yana kwance, ka kowa kenan, ba mai tashin wani ya taimaki wani kenan.
To, gangare dai, na ga kana daga mu hannu, gashi ba mu samu daman doka layi masu kallo da saurare ba. Kurati Kurati, a ƙarshe menene zai ka fada ma masu kallo da saurare, sako ɗaya zuwa biyu sai mu rufe?
Gaskiya ba abin da zan ce ma mutane sai dai in ƙara jaddada masu da kuma ƙara godiya, su ƙara kasancewa da bibiyar DITV, kafan Alheri Rediyo, akan wannan program da ake yi na haɗin Yawwa, na kiran haɗin kan al'umma.
Najeriya Ɗaya Harshe Dambam.
To gaskiya program ne ake kirkire shi mai kyau, wanda idan ka tsaya zaka dinga ganin abubuwan da zaka ilmantu da kuma menene kake tafiyar da rayuwarka kai ma.
Wannan gaskiya ne. Ni kuma a nan zan ba masu kallo da sako haƙuri na rashin dokan wato sakonninku da kuma wayoyinku baki ɗaya. A madadin Fatuma Fatishuwa da ba ta da lafiya, nake cewa Allah ba ta lafiya. A madadin kuma wato shugabannin wannan kafa na DITV da Alheri Radio tun daga sama har kasa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya.